Your Excellency mataimakin gwamna, Your Excellency tsohon mataimakin gwamna, Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya, Balarabin Zamfara ko Balarabin APC. Mai girma Your Excellency, mun zo ne mu jaddada mubaya'a mu gare ka. Duk lokacin da Allah hukunci an yi sulhu a matsayin mu na forum na Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamnan Zamfara, to ba mu samu zuwa muka jaddada mubaya'a mu gare ka ba. Amma mun je mun ci gaba da aiki tukuru ba dare ba rana, muna neman Allah ya tabbatar da nasararka. Sannan sunan ka gulbi ka wuce da mai ganganci. Don haka muna mai tabbata maka, Your Excellency, rantsuwa ɗaya kake jira. Bisa ga wannan dalili muna so mu tuna maka, mu forum ɗin kansiloli muna maka tuni bisa ga alƙawarin da kai guda uku. Ka cika guda biyu. Ka ce za ka ba mu appointment, ka ba ciyamomin mu appointment, kuma an rantsar da su ba. Mu kuma kansiloli ka ba mu senior special assistants da wasu mukamai, kuma muna godiya, Allah saka da alheri. Sannan kuma ka yi alkawari za ka cika ka biya mu haƙoƙanmu da furnitures da sabara. Ka ba masu girma ciyamoma, ka ba masu girma vice, saura mu kansiloli muna tuni. Allah Ubangiji ya ba ka ikon cika wannan alƙawari. Saboda muna so mu yi amfani da wannan dama mu biya bashin bankunona da ake biyan mu, kada a ɗaure mu. Na biyu kuma muna so mu je mu yi maka aiki tukuru yau saura kwana 10 zaɓe domin mu tabbatar da nasararka. Sannan muna so mu faɗa maka mazaɓa 57, in Allah ya so ya yarda, ƙuri'a 30 PDP ba za ta samu ba. Sannan kuma muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa kanka da kai da tsohon gwamna Dattijo Abdulaziz Yari, ya ba ku ikon tabbatar da nasara a Zamfara State da Najeriya gaba ɗaya. Sannan akwai saƙo na Kanwa mazaɓar Zurmi Local Government zuwa ga mai girma Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya. Akwai wata makaranta ta kwangilar Islamiyya da mai girma tsohon gwamna ya ba mahaifina Alhaji Bello Garba Kanwa, marigayi wanda Allah wa rasuwa. To an kai 70% kuma an karɓi kayan aiki da kuɗaɗen mutane duk an yi aiki, Allah ya abin da ya yi. To yanzu kuma mai girma tsohon gwamna ya magana da Right Honorable cewa ya kawo wannan fayil domin a iya completing wannan aiki don mu ƙara tabbatar da nasara. Ba haka bisa ga wannan dalili muna maka fata alkhairi, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka. Kuma mai girma Right Honorable Speaker, ka sani yana ƙoƙari ba dare ba rana. Zone ɗin mu gaba ɗaya kullum ofis ne mutane, kuma kullum yana zama da mu kansiloli, yana ba mu kuɗaɗe muna cewa muna ba mata da turamin al'umma da shaddodi domin tabbatar da nasara. Don haka wasu yanka ne muna roƙonka ka ƙara taimako dai, ka ƙara mai ƙarfin gwiwa wannan aikin alheri da yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gwamna, a mataimakin gwamna, shugaban majalisar dokoki, tsohon mataimakin gwamna ya Muktar Ahmad Anka, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda mai jawabi na gaba wanda ya gabace ne lalle ya taɓo mafi akasarin abin da za mu yi za mu faɗa, amma a taƙaice, shi al'amari na rayuwa lokaci ne, kuma lokaci ya zo mana. Mun daɗe muna nema mu gana da mai daraja gwamna a matsayinmu na makwabta na kusa da shi na bayan gidan shi. GRA guda biyu ce, akwai GRA low cost da kuma wannan GRA ta kusa da gidan mai daraja gwamna ta rest house. A kasancewar a irin gajiyar da muka ci gare ka mai daraja gwamna, ba za mu manta ba da irin aikin alherin da kai mana matsayinmu na kusa gare ka, domin ko da muka tashi mun ganka tare da yannenmu kamar Alhaji Isa Umar. Ni da nake magana a nan, insha Allah ta'ala ka san sadda an haife ni, ta kai ma ka ɗauke ni ina jinjiri. Ba zan manta ba, ka ɗauki nauyin mu muna under 7. Kar mu yi mamakin irin soyayyar da mai girma gwamna yake a fannin wasanni. Muna under 7 years of age ya ɗauki nauyin mu, muka je muka buga gasa a Ibrahim Gusau Playing Ground, wanda ba zan manta da wannan ba. A gurguje, Your Excellency, akwai mashahuran uwaye wanda muke tare da su, wanda mun ziyarce ka lokacin yaƙin neman zaɓe, Lokacin kana waccan jam'iyyar an ce ba wani suna da gaskiya ne. Mun maka bayani, ka tashi tsaye ka ce lalle ba ka da matsala yanzu tunda ga 'yan uwanka nan da ƙannenka da abokananka ka gani tare da mu. Ka roƙi cewa dukkanin buƙatar mu wadda ta shafi rashin lafiya, aikin yi, sana'a, karatu, mu zo kai tsaye mu same ka. To jagora kake mai ɗimbin al'umma bayan ka. Wani abu dole a dakata game da wannan. Ko sau ɗaya ba mu je muka isar da saƙo na ƙorafi ko sau ɗaya ba a wurinka, kasancewa akwai wakilanka dattawa 'yan amana wanda zan lissafa a taƙaice. Akwai babanmu mai girma tsohon mataimakin gwamna Alhaji Muktar Ahmad Anka, wallahi ya riƙe maka kalala GRA, ya riƙe maka zariyar mata makwabta na kusa gare ka na kud da kud, wanda duk sallah ta kama ni nan personally ni yake kira in shiga cikin shanu sai na zaɓo wanda ya ƙosa don al'ummar GRA. Alhaji Isa Umar, kamar yadda ya bayani, ko da na tashi na gan ku tare. Dukkanin saƙon da ka bayar ta hannun shi ya iso hannunmu. Abun jin daɗi, akwai iyayenmu waɗanda duk wanda ya san GRA tun lokacin Dawaki gidan Abdallah masu waina, dukkaninsu ka ba da saƙo da wanda ke raye da wanda Allah ya karɓi rasu, ka ce a sanar a kai ga iyalansu, kuma ya isa gare su. Ko sau ɗaya ba mu je ba domin mu isar da ƙorafi gare ka, don akwai waɗanda sun ɗauki wannan nauyin a madadinka. Akwai Kabiru protocol, mai girma permanent secretary, shi ma ya taka rawa sosai kuma yana takawa don ganin ci gaban makwabtanka baki ɗaya. Kamar yadda mai jawabi ya gabata, hakika an haife ni a GRA, ina da shekara 44 a yau a duniya. Ko da na tashi na san da matsalar ruwa, gaskiya ne. Muna roƙonka da taimaka abin da aka iya yi a yi mana. Abu na biyu, Your Excellency, kaf ɗin GRA har bakin gulbi ba mu da clinic ko guda wanda mutanen mu suke shan magani, babu ta. Ba mu da hanya wadda ta tashi daga bakin gidan a mai girma head of service ta gangara famfon Gobiri ta zagaya, an turje wannan aiki, an fara kuma aiki ya tsaya. Muna roƙo idan Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara da a duba abin da ake iya yi a yi mana. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah shi ba mu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina ɗaya daga cikin makwabtanka da suke zaune a unguwar GRA, kuma ni ne mai anguwa ta wannan GRA wanda sarauta tana ɗauke da garkuwar GRA. Mai daraja gwamna, kamar yadda ka gani an tada makwabtanka sun tashi tsaye, maza da mata, wakilci ne muka zo, don ba gaba ɗaya muka zo ba, amma mun ɗan tsakaro cewa ya kamata mu zo mu jaddadar mu baya a gare ka, mu tabbatar maka da cewa 100% mu tun da aka fara siyasa a Zamfara, tun tana APP, NNPP, ta dawo APC, ba mu taɓa karkata daga inda gwamnati take ba. Kuma wannan ya samo asali akan jagoranmu kuma shugabanmu, His Excellency Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, saboda yana ɗaya daga cikin makwabtanmu, da kuma His Excellency Mahmuda Aliyu Shinkafi, shi ma makwabcinmu ne. Ga kuma kai yanzu Allah ya kawo mana kai, kai ma kana matsayin makwabcinmu. To muna ganin idan muka mutu cikin wannan ni'ima da Allah ya mana, to Allah ma zai jarrabe mu. Domin akwai anguwanni da dama da suke buƙatar su samu irin wannan karamci amma ba su samu ba, mu Allah ya kawo mana. To babu wata hujja ko dalili mu ɓantare mu gwamnati mu bi wata talalabiya, ba zai yi ba. Your Excellency, babban abin da yake tafe da ni abu biyu ne. Abu na farko, kamar yadda mai gayya mai aiki ya faɗa, Dr. Abdulaziz Yari, cewa dole sai an samu waɗanda za su iya zama a matsayin zakka ga kowace al'amari. Duk da dai har yanzu ba a riga aka talalabe ba ta ja su ba, amma na isko shi shugabanmu kuma ubanmu, tsohon mataimakin gwamna, na kai mishi koke guda biyu. Kokenmu na farko cewa akwai yara da suke tasowa yanzu wanda makwabtaka da muke da shi a ɗan ƙungiyar gata, to ba ni iya faɗin sunanta da gaskiya ne, don da shi ma makwabcinmu ne. So ya nemi mutanen anguwa makwabta ne cewa yana so ya zama da su, wanda kuma alhamdulillahi wasu daga dama sun tafi sun zauna da shi, Sun roƙi abubuwa da dama wanda zai kawo ci gaban anguwa, amma babu abu guda ma da ɗauki alƙawari cewa a shi yana son sai ya kafa gwamnati. To ban san me zai kafa gwamnati ba, in dai zai kafa gwamnati ba a Zamfara ba. So amma waɗannan yara da suke ƙoƙarin faddare muna, mun neme su mu yi zama da su ba. Na musamman ni da nake matsayin mai anguwa, na zayyano musu abubuwa daban-daban daban-daban daban na aiki alkhairi da kai ko a cikin anguwanmu, wanda kuma bisa ga wannan, alhamdulillah, mun samu cewa sun samu natsuwa akan cewa su ma sun ji da mubaya'a su gare ka, kuma za su zaɓe ka, za su zaɓi jam'iyyar APC suna ka samu ƙasa in Allah ya so ya yarda. Mai girma gwamna, mai girma gwamna, anguwanmu ta GRA, a kusan iyayenmu dukkaninsu retirees ne, ma'aikatan gwamnati ne, sun yi ritaya daga aiki. Mu da muke matsayin ɗiyansu yanzu, mu da muke tasowa, mu yago can, mu hisgo can, mu karɓo can, mu gama ya za a yi mu taimake su, mu taimaki rayuwarsu. To, mutanen GRA suna fama da wata babban matsala ta ruwan sha. Wannan matsala ta ruwan sha, Allah cikin ikon shi, kamar da muke magana shi jigon mu kuma ubanmu, shugabanmu, jagoran mu, a tsohon mataimakin gwamna Muktar Anka, ya ba mu shawara cewa ya za a yi a ga cewa an magance wannan matsala. To alhamdulillah, mun nemi masana domin akwai daga inda muke tunanin za a iya jawo mana ruwan nan su shigo cikin GRA, kuma al'ummar GRA su wadatu da ruwa in Allah ya so ya yarda. Bisa ga wannan muka yi liaising da su, suka ba mu estimate na kayayyakin da za a sayi da kuɗin da za a ba leburori a tabbatar cewa an yi wannan aiki domin mu samu sauƙin shan ruwan sha a yankin GRA. Your Excellency, abin da ya sa muka kawo, muna da bukatoci daban-daban, to amma mun san abubuwa sun yi wa gwamnati yawa bisa ga tsakani da Allah. To ba za mu ce mu ɗauko komi mu jibga ma gwamnati ba, amma da ita wannan matsala yanzu ita ta damuwar mu, mun yi kuka da ita, shi yasa muka ce ya kamata mu gabatar maka da ita. Kuma muna roƙo Allah shi saka karɓa wannan roƙo namu, kuma Allah shi maka jagoranci, kada Allah ya maka da dubararka. Wannan kujera da kake jagoranci, Allah ya sa ta zama sanadiyar tsirarka a nan duniya da kuma gobe kiyama. Da kai da mukarraban kafin daga mataimakinka har zuwa kansilolinka na wannan jiha, Ubangiji Allah ya ci gaba da muku jagoranci. Allah shi ba mu iko ya kare muku biyayya. Allah shi taimake ka, Allah ya ƙara rufa mana asiri. Na gode, wassalamu alaikum.
Wannan ƙungiya ce ta kamar da ta ji na ga muku mai suna Bola Ahmed Tinubu, wadda ke da structure tun daga jiha har ƙaramar hukuma, har zonal, har ward, har goma. Wannan ƙungiya tana da shugabanni a matakin jiha wanda muke jagoranta su. Muna da jigajigan mutane 'yan siyasa irin su Isa Tambuwal, Sa'idu Mai Shanu Gusau, abin ga Shehu J wanda shine mataimaki. Haka kuma akwai su mutane ne da dama da sauransu wanda ba sai na gai ba. A ɓangaren mata ma da Hajiya Kyauta Black tare da Giwa Zurmi da sauran mata wanda duk muna cikin wani tare kamar da ake ganin su tare. A wannan ƙungiya, kamar da muke gaya mai daraja gwamna, tana da rassa na zonal inda sarkin Matawallen Tudun Wada ke jagorancin Zamfara Central. Muna da na Zamfara ta Yamma da Zamfara ta West, duk muna da jagoranci kamar da mai daraja gwamna ya sani. Wannan ƙungiya, mai daraja gwamna, muna so mu gaya maka cewa mu ta shekara guda muna yin ta, sannan muna ayyuka da dama na ci gaba kamar da kake ganin ƙananan hukumomin nan guda 14, inda aka je muna tare da wannan tawaga ta kamfen, kuma muna ba da gudunmuwa iyaka ƙarfin wadda ta danganci ba da ruwa da tare da yaɗa manufofin jam'iyya baki ɗaya. Haka kuma mai daraja gwamna, muna so mu tabbatar maka da cewa wannan ƙungiya ta yi shiri na musamman wanda ta kai har rumfa. A lokacin gama ɗin 14 muna da structure mu da mazaɓu 147, haka kuma da duk runhunan da ke jihar Zamfara muna da mutum 30 30 ga kowace ƙaramar hukuma. Mai daraja gwamna, za mu so a ba wannan ƙungiya dama domin a haɗa mu da ko da kowane zone zone ne na Senatorial Zone domin su amfani da wannan ƙungiya, saboda mun daɗe muna ƙoƙari muna fafutuka na ƙafata, kuma mutanen tunanin na jiran aiki. A to gada ya zama to an ba su haka nan. Idan aka haɗa mu da zonal da senatorial zone zone ɗinmu, kowace lokacin mutane sai su amfani, domin na tabbatar da wannan kwamiti namu na rumfa na mutum 30 30 za su yi matuƙar tasiri ga wannan zaɓe. Da haka muna roƙon mai daraja gwamna da a haɗa da waɗannan kwamitoci na zone zone, kowannen mu a ba su tabbacin cewa akwai aikin da muka shirya za mu musu.
Mun daɗe muna ayyuka na tallafi na kala-kala wanda ya shahi ba da gudunmawa ta fanni daban-daban. So, za mu so amfani da wannan ƙungiya tamu domin ƙara ma jam'iyya ƙarfi domin ganin cewa an samu nasara ga zaɓe mai zuwa, insha Allah. Daga ƙarshe, muna miƙa godiyarmu bisa ga taimako da jajircewa da mai daraja gwamna ke yi mana da shi da muƙarraban shi, musamman mataimakin gwamna da sakataren gwamnati da sauransu, wanda sun daɗe suna ba wannan ƙungiya goyon baya da taimako na shawara na komi da ya kamata. Da fatan Allah mana jagora. Zan so in amfani da wannan dama in miƙa mai daraja gwamna takardar shi ta zama uban wannan ƙungiya da musamman.
Jama'a manya, maza da mata, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, mai girma gwamna, muna godiya. Abinda aka ce ba za ka yi ba, gashi ka yi yanzu a idanun duniya. An ce ka naɗa mu, amma ba don mu yi aiki ba. To yau gashi ka ba da takardu na a ci gaba da aiki gaban duniya, kuma kowa ya shaida. Saboda haka muna ma godiya. Wannan aiki da ka sani, mun shekaro tun ba wanga zamani ba muna yi, kuma Allah na ba mu nasara. Duk sadda mun ka shigo aiki, Allah na ba mu nasara. Kuma ko yanzu, in Allah ya so, in Allah ya yarda, mai girma gwamna, za ka sake komawa kan kujerar ka. Mai girma gwamna, sanin kowa ne siyasa, duk wanda ya shekaru ya san ba za a yi siyasa ba salin alin, kuma ba za a yi ta baki alaikum ba. Kowa ya sani yaƙi ne wanda ba da bindiga aka yi ne ba, ana yi ne da baki da masoya. Duk inda masoyanka yake zai hito ya taimake ka, in ya taimake ka, ya taimake kai ne. Nasararka ita an nasarar duk wanda a ɗan APC yau a jihar Zamfara. Wanda duk ya yi adawa da nasararka, to ba da gaske ka ga tafiya ba. Mai girma gwamna, wannan tafiya da kai aka gina ta, kuma Allah cikin iko ne ka girmama tahiyar, Allah ya baka kujera mahi girma, mahi daraja, ka dawo ma tsohuwar jama'iyyarka domin ka taimaki mutanen da ka bari. Allah saka ma da alheri. Mai girma gwamna, wannan tahiya da ka gani, mu dattibai, tahiya ce muka yi tsakani da Allah, kuma taka ce muka yi. Mun zo wurin mataimakinka, mun kai mai koke ga abubuwan da ka faruwa, kuma alhamdulillahi ya shafe muna hawaye. Allah saka mai da alheri. Mai girma gwamna, kamar yadda ka sani, ko dare ko rana, ɗan APC na Zamfara, in dai ɗan APC ne, ni na tabbata maka ba yadda za a yi zaɓe ya taho ya karkata ƙuri'a ta wani wuri ba cikin akwatinka ba. Mai girma gwamna, da sauran 'yan kwamitinmu na dattibai sun daɗe suna son a kawo irin wagga rana, suna ta ganin kasawa ta, ban zo na yi tsaye ba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ni ko matsayina na dattijo, na san duk abin da za a yi yana jira, komi na jiran lokaci. Duk wanda ya ce ba zai jira lokaci ba, to ba shakka, to matsala zai samu. Yau an samu lokaci, gashi da hannunka ka ɗauko takardun kama aiki ka ba mu, kowa ya gani. Muna so mu ba da shawara, matsayinmu na dattibai, mun san siyasa ba tun yau ba, kuma mun san irin matsalar siyasa. Mai girma gwamna, ka yi ƙoƙari Ƙananan hukumomin da an ka tahi, ka naɗa kwamiti na 'yan mutane ƙalilan, ka zagaye ƙananan hukumomin nan, ko da biyu biyu za ka haɗewa ƙashin kanka, a gane ka, a tabbatar da cewa lalle ka samu dama ka ɗan zagaya. Shawara ta biyu, duk wanda ya zaka ya ce ya dawo cikin wannan tahiya taka, a yi ƙoƙari ya taho da ciyaman ɗine na fati ko na local government ɗine ko na mazaɓa ta ko wani jigo na wannan local government, don su tabbatar da ba damfara ya taho ya ma ba, ya taho tsakani da Allah da 'yan garinsu. Shawara ta biyu kenan. Shawara ta uku, a tabbatar da kamfen gida-gida da mu dattibai da matasa da mata. To ba lokacin zama ba ne, kwanan ga 10 kwanaki ne kamar irin kwanukan ƙarshen azumi ga mai azumi. Kamar a ce waɗanga kwanuka ne na aikin haji, 10 ɗin nan na ƙarshe, haka suke ga duk ɗan siyasa. In ɗan siyasa bai san haka ba, to yau an faɗa mashi. A tashi tsaye cikin ikon Allah, na san da taimakon Allah wannan zaɓe za a canye shi gaba ɗaya in Allah ya yarda. Mai girma gwamna, saboda lokaci na tafiya, muna godiya, Allah saka ma da alheri. Wakilan gwamnatin ka da ka taho tare da su, Allah shi kai kowa gida ne lahiya. Mu namu dattibai da muke tare da su, Allah ya ƙara mana yawancin rai. Kuma Allah shi sa a yi zaɓen ga muna raye. Kuma Allah shi gwada mana mu taho nan mu yi ma murna. Mun canye zaɓe 100 bisa 100. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Da ya gwada mana wannan yini, wannan lokaci da muka haɗu da al'umma daban-daban da kuka zo domin nuna goyon baya ga wannan gwamnati da kuma ba da shawarwari waɗanda za su taimaki gwamnati, su taimaki al'umma. Ina godiya ƙwarai, musamman wannan dattijan namu na jam'iyyar APC, wanda kamar da chairman faɗa, wannan dattijai tun muna APP muke tare da su, muke siyasa tare da su, kuma suke ba mu gudunmawa, suke ba mu shawarwari tun daga Ahmed Sani Yariman Bakura har bisa gare ni, dukkan mu mun yi zama ƙarƙashin su. Muna godiya gare ku. Kuma abin jin daɗi da farin ciki, har yanzu ga su nan dai su ɗin ne, kuma ana tare da su. Kuma suna cikin ba da goyon baya da duk wata gudunmawa wadda za ta kawo ci gaba, ba wai ta gwamnati ba, ta jihar Zamfara gaba ɗaya. Na saurari shawarwarin shi chairman, kuma ina ba shi tabbacin cewa mun riga ma wannan abu da ya faɗa mun yi design ɗin shi. Za mu ci gaba da shi, kuma akwai su kansu inda gwamnati za ta ba ku wani aiki wanda shi shugaban yaƙin neman zaɓe na je Abuja wurin wani abu, amma zai dawo gobe. Na yi imani da ya dawo zai nemi. Akwai tsarin da mun yi wanda ba zan faɗa ba a cikin jama'a, wanda za ku ji yadda abin yake, kuma za a ci gaba da aiki insha Allah. Wani ba da wannan takardu domin na san ya dawo muka kai ƙarshen wannan abu namu da muke yi, to za ku ci gaba da aiki kuma za ku shiga saƙo da lungu. Duk abin da ya kamata a yi za a yi domin ku hita a nemi al'umma kuma a ƙara ba su abinci insha Allah. Haka ina godiya da wannan zuwan naku, kuma ina ƙara tabbatar muku da cewa matsayin cewa dukkan kunan daga uba sai wa sai aboki, duk wata shawara da za ku bani a shirye nake in karɓe ta. Kuma akwai hanyoyi da dama wanda ko mutum bai gani ba, akwai wanda zai ba da shawara a faɗa man. Haka a koyaushe kunnuwanmu a buɗe suke, ƙasa suke domin jin shawarwarinku. Domin mun san duk abin da za ku ba da shawara to abu ne wanda zai taimake mu, zai taimaki gwamnatinmu, zai taimaki al'umma na wannan jiha ta Zamfara. Don haka a koyaushe kuka ga wani abu wanda ya dace gwamnati ta yi wanda zai kawo ci gaba, to
Muna neman shawarwarin ku da kuma addu'o'i. Kamar da ce dukkan kuna ƙoƙari kala daban-daban. Baban mu Abu Zahra ko yaushe cikin addu'o'i yake akan wannan hidima. Wanda ba nan ba ina da labarin har inda ya aika ta addu'o'i domin samun ci gaba da zaman lafiyar jihar Zamfara da kuma samun nasarar wannan zaɓe. Alhamdulillah. Sai kuma wannan ƙungiya ta BAT, Bola Ahmed Tinubu da Shettima, wadda na san wannan ƙungiyar da tun kayan a ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe, na san suna ta fafutuka kuma sun structure ko ina, kowace ƙaramar hukumar mulki, kowace mazaɓa, kowace kuma agency. Ina ganin duk abubuwan da suke yi, a wasu ma ana mana bayani. Su ma sun nemi su gani da daɗewa ba su gama, amma duk da haka suka je suka ci gaba da ayyuka, suka zagaye duka faɗin jihar Zamfara domin ganin cewa sun kafa wata cibiya ta dandali wanda gwamnati za ta samu nasara da jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Haka muna godiya gare ku, kuma ƙara kira gare ku cewa ƙara tashi tsaye kamar da kuka sani an kusa zaɓe sauran kwana 10. So ku ƙara bin al'ummar nan, ana nuna musu muhimmancin hitowa a zaɓe. Sannan kuma wannan structure da aka gare ku tun daga runhuna, to ku riƙe ta. Kuma na san akwai assignment da za a ba ku insha Allah cikin wannan sati. Sai kuma duka maƙwabtana wanda mai girma tsohon mataimakin gwamna Muktar Ahmad Anka ya jagoranto su duka ɓangarorin guda biyu. Hakika ina godiya gare ku domin ba abin da aka daɗi irin maƙwabcinka. Maƙwabci rahama ne ga kowane ɗan adam. Ka san girman al'umma, shi maƙwabci koyaushe shi ne mutum na farko wanda in ka shiga fitina shi zai fara kawo ma gudunmawa. In ka ji daɗi zai zo ya maka murna, in ka samu matsala zai zo ya maka jaje. Sannan kuma kun san darajar maƙwabci. Don haka ina godiya gare ku da kuka mutunta ni, kuma kuka ga cewa wannan aƙidar kuka ɗauka ta yi, kuma Allah ne ya albarkaci wannan unguwar taku domin ganin irin mu irin mun zo mun koma mazaunin mu kenan. Yarima ya yi, Mamuda ya yi, ni na yi, ga kuma shi Muntari Anka duk wuri guda. Saboda haka wannan ba ƙaramar nasara ba ce gare ku da Allah ya ba ku mutane waɗanda dukansu kuma duk wuri guda ake. Don haka kamar yadda shi shugaban na farko ya bayani cewa dole ne mu tsaya mu taimaki juna. Yau kuna da haƙƙi a kaina, ina da haƙƙi a kanku. So idan akwai abun da haƙƙin maƙwabtaka wanda ya kamata a ce mun yi ba mu yi ba, to kuna da wanda kuke faɗa ma, in Allah da za a yi. To ku kuma kun san abin da haƙƙin ku zuwa gare ni, kamar yadda faɗa ni Allah ya ba, kuma kun yarda da hukuncin da Allah ya yi, kuma za ku ci gaba ku yi tsaye a nan wurin. Tunda Allah ya riga muku baiwa, to ba sai kun tai neman wata baiwa ba kuma. Allah ya ba ku gwamna a cikin unguwarku. Sannan kuma gwamnan da Allah ya ba ku, to ba sai kun je neman wani gwamna ba. To tun da kuna da shi za ku je nema. Sannan kuma ni ina cikin unguwar nan tare da iyalina, zama nake ciki. Sannan kuma ni na fara zama cikin unguwar kayan wanda kuke magana kan. Saboda haka ina godiya gare ku, Allah ya saka muku da alheri. Saboda haka ina wayanda duka kwamitocin da suka zo, akwai sako ga sakataren gwamnati. Na farko dai su makwabta na ga sun kawo bill na miliyan 1 da wani abu na maganar ruwa. So na biya, na ce sakataren gwamnati ya biya. Sannan kuma tun da group biyu ne, so na ce kowane group a ba su miliyan 2 da 500. Kuma da dattijai da FAT da kansiloli za su ba sakataren gwamnati.
Ina godiya, Allah ya saka muku da alheri. Na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.